Sauraro, barkamu da warhaka, ka misali ne ke farin cikin sake kasancewa da kai a cikin wannan shiri na Duniyar Wasanni daga sashen Hausa na Radio France International RFI. Shirin a wannan makon zai duba ne kan naɗin sabbin alƙalan wasa da ke jagorantar wasannin ƙasa da ƙasa a Najeriya da aka yi.
Ba faɗa ba ne ba, mulkar kai riko da gaba, ba dan ai faɗa ake ba, wasa mai haɗin zumunta.
A makon da ya gabata ne dai hukumar kula da ƙwallon ƙafa ta Najeriya NFF ta naɗa sabbin alƙalan wasanni har 30 waɗanda hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA ke baiwa bajo don jagorantar manyan wasanni a duniya. A baya dai Najeriya na da irin waɗannan alƙalan wasa 27 ne, sai dai a bana an samu ƙaruwar uku, lamarin da ya sanya adadinsu ya kai 30. 22 daga cikinsu maza ne, sannan kuma ragowar takwas ɗin mata. A matsayin matashiya, bari mu je ga Zubairu Sani, shugaban alƙalan wasanni na Najeriya, wanda ya mana ƙarin haske a kai.
Ƙari da muka samu a cikin guda uku ne kawai sababbi. Daman akwai duk shekara ta dokan FIFA, sai kayi a ƙarshen shekara Disamba da ku yi gudu medical da kuma physical gudu, sai ita ƙasar ku tura sunayen wa FIFA, wanda suka sun gamsu da hurin shi sai su dawo muku da shi a cikin sabon shekara January da lasisin nasu na hura na wannan shekara. To ita dokanta kenan, tsarin ta kenan, duk shekara in an baka ko shekara 20 da ka yi kana hurawa a FIFA, duk shekara ya kai wannan. In ka ci su ƙyale ka kauce, in baka ci ba kuma su karɓi lasin nasu. To wayannan 27 daman tsofaffi ne namu da suka yi abin da ya kamata na medical test da kuma gudu fili under supervision nasu, aka tura sunayen kuma suka dawo su. Sai sababbin shiga guda uku. Akwai mai bin layi shine assistant referee, akwai kuma FIFA referee beach, akwai FIFA referee full, su ne uku sababbin wanda muka samu, su ne ba mu yawan alkalan wasanninmu masu international badge FIFA guda 30 cif cif.
To kowane irin mataki ne ake bi wajen zaɓo irin waɗannan alƙalai? Malam Ismaila Abdullahi tsohon alƙalin wasa ne a Najeriya da ya taɓa kaiwa ga irin wannan matsayi, ya mana tsokaci a kai.
Shi fa rataya bajin ko kuma ko ka samu ɗaukaka ka zama international referee, akwai ƙa'idodi da yawa. Ƙa'idodin kuma shine sai ka zama namiji gwarzo, sai ka zama grade 1. A grade 1 ɗin kuma, sai ka zama grade 1 referee, sai ka kasance ka yi national league na 'yan shekaru kaɗan, ka sami ƙwarewa kafin a fara tunanin sa ka Premier League. Sai in ka shiga Premier League ɗin, in ka shiga Premier League da lokaci da experience da yardan Allah da kuma ƙoƙarinka shine ake tunanin sa ka a international list. International list ɗin kuma ba wai haka kawai ake sawa ba, ana duba yawan shekaru, ba a ɗaukan wanda ya samu shekaru da yawa a sashi international list. Bayan haka hanyoyin da ake bi kenan, gradually, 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 har mutum ya ƙware har ya shiga international list.
Ɗan jihar Kano Ahmad Rabi'u Darma na daga cikin waɗannan alƙalai 30 da aka naɗa waɗanda suka samu sahalewar hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, ga kuma abin da ya shaidawa Abubakar Isa Ɗandago a tattaunawarsu.
To abin da ya sa a shi ka san lamarin Allah, in Allah ya tsara ma abu baya ce za ka yi dole sai ka yi. So ni dai na tsinci kaina ne a jajircewa ta da haƙuri da biyayya, wanda shi ne ya kai ni wannan matakin na har na samu wannan matsayi na alƙalin wasa na duniya.
To kuma gashi matakin ya faro ne tun daga cikin gida, wannan yana nuna kenan alƙalacin da kake a gasar Premier Najeriya nan ka kai Alaramma kenan ko ku gangaren?
To in haka za a iya cewa ko, tunda abin a bayyane yake, haka za a ce yanzu a ce ka zama alƙalancin wasa, ka fara tun daga ƙasa ka zo har ka zama alƙalin wasa na duniya, ka zama FIFA, to haka za a ce kenan, tunda ƙurewa in dai aka ce ka riga ka zama FIFA, to ai ka ƙure alƙalancin wasa. Kuma a gidan soja a ce janar, to kuma mun riga mun zama janar.
To jarabawa ce ko wani ne matakai mutum yake hawa?
Eh, jarba ce, akwai jarabobi, akwai matakai wanda duk mun riga mun bi wa'annan abubuwa. Wanda za ka yi course, za ka yi gudu, sannan za a duba assessment ɗinka a cikin fili da kake alƙalancin wasa a na ƙasa, wanda duk wa'annan ake harhaɗawa sai a tsaya, sai su duba, sai su zauna su kwamitin, sai su ga me ya kamata su yi, wa ya kamata su ɗauka, wa ya cancanta. To irin wannan sai cancin Allah in suka zauna, in kana da rabo sai ga Allah ya baka.
Yanzu kamar daga jihar Kano ku nawa ne yanzu?
Eh, mu yanzu a jihar Kano mu biyu ne, akwai Bashir Salisu Fage wanda shi ya riga ni ma samun bajet, tunda shi ya samu bajet tun shekarar 2016. Mu biyu ne a jihar Kano, wanda a Kano kaga mu uku ne ma muka taɓa yin FIFA. Daga Ibrahim Umar Fage sai shi Bashir sai ni na uku.
A Tsawon tarihi.
A tsawon tarihi.
Faɗin jihar Kano gaba
Kaf faɗin jihar Kano mu uku ne muka taɓa FIFA.
A Najeriya kuna da yawa ne?
Eh, a Najeriya mu 30 ne. Mu 30 ne. To haka akwai garuruwa, akwai wanda suke da guda biyu, akwai wanda suke da guda uku, akwai wanda suke da guda, akwai wanda ma ba su da shi.
Ya kaji a ranka da ka kasance ka hau wannan mataki?
To ba abin da zan ce Allah sai godiya, tunda duk wani alƙalin wasa da yake a alƙalancin Najeriya burinsa a ce ya ɗora bajin FIFA. To ba abin da zan ce Allah sai godiya.
Menene babban burinka a wannan sana'a?
Babban burina in yi lafiya an gama lafiya. Babban burina na yi adalci ga duk wanda ya haɗu da na haɗu da shi a cikin filin ƙwallo. Babban burina na ƙurewa alƙalancin wasa na busa World Cup.
To sai dai wani ƙalubale da alƙalan da suka fito daga Najeriya ke samu a wurin hukumar FIFA shine rashin samun damar busa wasanni a matakin nahiyar Afirka ko kuma duniya, abinda ake ganin na kawo musu cikas. Ko waɗanne irin matakai a yanzu hukumar ƙwallon ƙafa ta Najeriya ke ɗauka don ganin 'yan Najeriya sun sami irin wannan dama? Bar mu sake komawa wajen Zubairu Sani, shugaban alƙalai na ƙasar.
Gaskiya muna fata ko muna aiki a kai. In ka za ka iya tunawa baya, tun lokacin wancan da aka cire da AFCON ba ta Najeriya, wanda minista lokacin mun zauna da shi minista ɗin da mu president na NFL ya je, secretary general ya je, da mu shugabanci na alƙalan wasanni mun je mun zauna sau biyu domin mu samu mafita ya da a yi. Kowa rana aka ce ranar wanka babu wai cibi, muka fefeta duk yadda ya kamata ya kuma da nan gaba a samu 'yan Najeriya sun samu shiga. Mu a fannin mu training ana samun training, ko muna da alƙalan wasan da suka cancanta, amma akwai siyasu da yawa da su suka ɗauki mataki da su ɗauka. Amma abu ne kamar makarantar jami'a ne, bayan da aka yi ka shiga jami'a ce yau komin ilimin ka komin goge a ce ka fito da digiri washe gari, dole akwai level level ne. To shi ma hora wasan na level level ne, suna cikin wannan level, suna cikin wannan level ɗin sai ka je sai da fara daga B, da ka fara daga C, B, A ka je elite. To in ba ku da elite referee nan ba dama ku shiga wannan wasan. Shine babban wasa a Afirka, dole kuma elite ne, wanda daga nan ne kuma da ɗauke su zuwa World Cup, wanda wannan a yanzu haka muna ƙoƙari in Allah da an kira da elite course ɗin ba mu samu ko ɗaya ba, amma muna da B, muna expecting insha Allah dai qualifying dai iya zuwa AFCON cikin yardar Ubangiji.
Ganin yadda a yanzu waɗannan alƙalai suka kai ga wannan matsayi, Umar Sama'ila Gumau, mai sharhi kan lamuran wasanni a Najeriya, ya ce babban ƙalubalen da ke gabansu shine kawo sauyi tare da samun damar jagorantar manyan wasanni a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya.
Ya kamata su ma su nuna wa duniya cewa irin yadda aka ɗauki alƙalan wasan ƙwallon ƙafa a Najeriya ba haka ba ne. Ana gani ba su da ƙwarewa, ba su da inganci, ba su ma san yadda za su yi amfani da dokokin harkan wasan ƙwallon ƙafa ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa za ka ga alƙalan wasan Najeriya ba a ba su daraja a nahiyar Afirka CAF da kuma hukumar gudanar da ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA. To amma a wannan karo kaga sai dai mu ce an fara dubi da irin yadda ake ganin suna gyara ingancin alƙalancin wasansu. Idan muka duba gasar ƙwararru ta nan gida Najeriya, irin kurakuran da alƙalan wasan suke samu a baya, gaskiya mun ga sauye-sauye waɗanda suna ɗaya daga cikin abin da suka taimaka wa alƙalan wasan. Na biyu shine waɗanda suke sa ido a kan alƙalan wasan suna ladabtar da su kuma suna hukuntar da su a duk lokacin da aka ga sun yi kure. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa suka jajirce suka ƙara riƙe aikin hannu bibbiyu. To ya kamata gaskiya su zage dantse su nuna wa duniya cewa muna da ƙwararrun alƙalan wasa da ba ma a nahiyar Afirka ba da ma duniya baki ɗaya, duk inda alƙalin wasa zai iya kaiwa na matakin ɗaukaka to za a iya ce Najeriya muna da shi. Wannan abu ne da ya kamata su ƙara dagewa su nuna wa duniya cewa muna da inganci, muna da ƙwarewa kuma muna da sanin harkar wasan ƙwallon ƙafa.
In ka ci kai ta ɗauki sai murna da buɗe baki. Ga mabiyanka na ta shauki. Si ta zuga ka kai mayaki. In ku ta ce ka kai ta huci. Yayya ba ci kai ta zaki. Kaga zama a gidan maɗaci. Ban ga abin da ya raba ba. Wasa ne.
Ba faɗa ba ne ba.
Wasa ne.
To da wannan ne kuma muka kawo ƙarshen shirin duniyar wasanni na wannan lokacin. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman ma Abubakar Isa Ɗandago, Hassan Alhassan Suleja ya ɗaukan mana shirin. Ka misali ke cewa mu huta lafiya.